Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
'Yar aikin karuwai kashi na 23. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku. Har kullum Auwal Asa ni nake karanta muku. Asma Baffa ita ce mawallafiyar wannan labarin. Sai ku biyo mu. Gaji ta ce, "Wanka zan yi, ina ne toilet ɗin?" A ɗakinta ya nuna mata wata ƙofa da ke rufe wacce ita Gaji ma bata kula da ita ba, saboda ɗakin ƙato ne, sannan baƙin ciki yana cinta. Ya ce, "Ai toilet ɗinki a cikin ɗakin keke gatana." Ya buɗe mata ban ɗakin mai ɗauke da siririyar ƙofa wacce baho ba zai shiga ba, sai dai a kaikaice. Toilet ya sha tiles har jikin bango. Sai ta ɗan ji daɗi, ɗan birni har da cewa shi ya sa Zayya ta bi jin takaici. "Ki yi haƙuri kin ji amarya, ki min addu'a Allah ya hore min, za ki ji daɗi wata rana sai na gina miki naki ke ɗaya, ko ya kika ce?" Gaji ta ce, "Ka ji da shi." Ta shige bayi tana murza famfo, ruwa ya kawo har da showa ta sama. Gaji ta ce, "To ta nan dai an ɗan ci gaba." Ta yi wanka da burosh ta fito, shi ma ya shiga wanka tare da sake burosh, ya ɗauro alwala ya fito. Ya iske Gaji ta shirya cikin riga da wandonta jeans pencil ya ƙanƙame ta, ta saka bra, ta saka vest, sannan ta kawo riga mai rufewa har wuya irin ta sanyi. Duk uban zafin da ake yi ta saka t-shirt a sama. Ta zauna tana furta, "Za ka ga tsiya." Zani ta ɗaura ta saka hijab, ɗan birni yana kallo ya ce a ransa, "Za ki san waye ɗan birni." Jallabiya ya saka ya ja su sallah raka'a biyu ya yi musu addu'a, sannan ya ce, "Tashi mu kwanta." Sai zumuɗi yake burinsa yau zai cika. Gaji ta gama damewa ta cire zanin ta kwanta a gefe. Suna kwance ce amaryata, ya rungume ta hakan bai ce ya aka yi ta sa wannan kayan ba. Ya ce, "Gaskiya kayan nan sun miki kyau, kin burge ni." Wani tilin takaici ya kama Gaji yana shinshinar ƙamshinta yana shafa gashinta a hankali. Duk ya ruɗe sai sakin wani irin numfashin jaraba yake yi. Wuyanta ya shiga kisin a saman uban rigar da ta jibga, a hankali yana shafa ƙirjinta. Gaji tana dariya a ranta ta ce, "Taɓa bura malam." Ɗan birni miƙewa ya fita sai gashi ya dawo, ashe almakashi ya ɗauko ya ɓoye ya dawo ya kwanta. Sai da ta fara bacci ya sa almakashi ya dinga tsarga kowane sutura, ya dinga tsarga kowane sutura da ta saka. Sai da yi fata-fata da kayan Gaji ta farka ta kalli kanta a duhu kamar mahaukaciya. Ta fara bala'i amma ta ƙarfi ya riƙe ta kamar mai fyaɗe, haka yake sarrafa Gaji. Har da cewa, "My love, my love, zan samo miki aikin gwamnati, ko me kike so zan miki." Gaji saƙon namijin nata yana kai mata har ƙwaƙwalwarta, tun tana zage-zage surutai yake zubawa ya ce, "Don Allah me kike so na siya miki? A kanki zan iya sata." Sai nishin daɗi yake yana sakin zance. Ɗan birni ba dai sanin ta kan mata ba tunda yana ɗan biye-biye. Sai da suka haukata kansu shi da Gaji, dama ta sha gyara, shi ɗan birni bai taɓa jin daɗin jikin kowa ba irin na Gaji. Ko matarsa Zayya bai taɓa jin abin da yake ji ba game da Gaji. Ta tafi da imaninsa, a hankali ya fara ƙoƙarin shigarta. Gaji ta saki ƙara da ƙarfi yadda Zayyanatu za ta ji, wai ta ji haushi. Ai kuwa sai da Zayya ta miƙe zaune saboda baƙin ciki ta kasa bacci. Gashi kuma ta ji abin da ake, ɗan birni ya shigi Gaji, tana ta zunduma kuka da ihu tana zafi zafi, wayyo antainarka da zafi, zan mutu. Zayya tana ji sai ta fashe da kuka ta ce, "Gobe akwai jarabar duniya a gidan nan, wallahi duk wanda ya hana uwar wani bacci to shi ma ba zai rintsa ba." Ihun mijinta ɗan birni ta ji abinka da ƙaramin gida ɗaki a jikin ɗaki, tana ji ɗan birni yana zunduma ihun da ita bai taɓa yi mata ba. Bata taɓa jinsa ya zauce haka a kanta ba. Kishi ya sake lulluɓe Zayya. Ta taso ta fito tsakar gida ba ɗan kwali a kanta. Ta sake jin sambatun ɗan birni, "Ko me kike so zan miki, ke ce ruhina, I love you, ba ni da kamar ki duk duniya, har abada ba zan rabu da ke ba." Ihu yake sosai yana cewa, "Daɗinki ya yi yawa, wallahi ba zan rabu da ke ba, ba zan taɓa rabuwa da ke ba, tare za mu mutu, duk duniya ba ni da sama da ke." Gaji ta matsi ya kawo saboda zafi sai kuka take tana ture shi, amma sai da ya daɗe sosai saboda ya san mace. Da zai kawo kuwa ƙanƙame ta yi kamar zai tsaga mata ƙashi, tana faman kiran dagaci da gwaggo.
Ya juye mata madararsa a ciki, sannan ya zare jikinsa ya kwanta gefen gajinsa. Shi ji ya yi ma sai yanzu ya san me ake kira da mace, yanzu ya san ya yi aure, yanzu ma ya taɓa sex, da duk ba yi yake ba. Wani ƙaunar Gaji ta shige shi kamar ya haɗiye ta, haka yake ji a ransa ya ce lalle da na kusance ta a waje da na yi da na sani. Yanzu gashi mallaki na ce halaliyata, insha Allahu ba zan sake zina da wata ‘ya mace ba. Dama Zayya ce ta jefa ni, ta hana ni na ƙara aure, ita kuma ta yi min kaɗan. Mabuƙaci ne ni, ta jefa ni cikin bala'in neman mata, amma yanzu na samu Gaji ta ishe ni. Zayya kuka wiwi take yi ta koma ɗakinta ta faɗa saman gadonta tana dirzar kuka kamar ranta zai fita. Yaranta suna katifar su su biyu suna ta bacci. Ta tashe su ta fito da katifar waje tare da fatalo da yaran waje. Kawai akan tana jin haushin mijin sai ta hakke kan yaranta. Har ta kwanta yaran suna waje suna kuka abinka da uwa ta miƙe tana zage-zage. Ta dawo da katifar ɗakinta ta kwaso yaran tana ɗura musu ashar suka kwanta su kam. Ɓangaren Gaji ango yana ta lallaɓa ta kamar wata ƙwai. Gaji cewa take a banza maƙaryaci ɗan ƙarya. Wallahi tun da ka biya sadaki na 35,000 za ka ga tsiya. A haka ya kai ta toilet tare suka yi wanka suka tsarkake. Ya gasa ta sosai da sosai sannan suka kwanta bacci tana hararsa tana yatsina fuska tare da furta a banza. Sabarin kuwa shaye-shayen nata kullum ƙara ƙarfi yake, duk kuɗinta sun ƙare. Haka duk abin da ta samu a hannun Nawwar kayan maye take sha, hakan bai ishe ta ba har wajen baffan Nawwar take zuwa ta haɗa masa ƙarya ta ce Nawwar ya hana ta kuɗin cefane, babu kayan abinci a gidan, haka zai ba ta kuɗi ta siyo kayan shaye-shayenta. Yau ma ta kai kwana 2 ba ta sha komai ba, ba ta tambayi Nawwar ba take ficewa. Yana Saudiya Umara ya kira ta, kuma tana da namba ɗinsa domin kullum sai ya kira ta a waya. Saboda ko a gida yanzu yana ba ta haƙƙinta sai dai in ba ta so. Idan buƙatar ta taso yana biya mata, shi kuma yana neman ta duk da ba son hakan yake ba, amma shi aure ba a yin abin da aka ga dama. Saboda ibada ne kowa sai ya kiyaye haƙƙinsa ko kana so ko ba ka so. Baffa ya fito zai fita sai ga Sabarin ta yi fakin ɗin motarta, ta tsugunna har ƙasa ta fashe da kuka tare da gaisar da Baffa da muryar kuka. Baffa ya ce lafiya dai Sabarin? Sabarin ta ce Nawwar ne zai tafi umara amma ko sisi bai bani ba na ce ba ne duk da gidan da kayan abinci amma Baffa da yatsuna yake so na yi girkin. Baffa ya ce ai Nawwar bai da hankali, bai gaje ni ba, kamar ba ni na haife shi ba. Duk horon da za ka yi to kar ka cuci mutum da hana shi abinci. Nan take ya ja tsaki tare da buɗe mota ya ɗauko 100,000 cash ya bata. Ta karɓa tana murna ta yi godiya. Sannan ta ce Baffa a da lafiya, bari na je na gaida su Fafa. Ya ce to ba laifi. Ya shiga mota direba ya ja, ita kuma ta nufi ɓangaren Fafa ta je nan ma bayan sun gaisa. Hira ta yi hira ta ce ai haka ya tafi ya barta. Ba kuɗin cefane ta langwaɓe tana kuka sai Fafa ya ba ta 50K. Suka gama zage Nawwar tas mama har da cewa ya uwarsa ta mallake ɗanta, komai sai ita zai bawa. In ban da iskanci mace har da wani tafiya gidan ɗanta wai na bakin ruwa. Ta tafi hutu tsofai tsofai. Sabarin ta ce wa ya sani ko wani dadiro ne da ita a ɓoye ba a sani ba. Haka suka dinga sharri kala-kala sai dare Sabarin ta koma gida saboda ta biya gidansu Jamsi. Ni kuwa ya kai sati a Makka bai ko kira ni ba tunda ya bani kuɗi sosai. Baya gari na kira Sirilan. Suka zo su shida haka muke girkin mu muyi hira kullum sai sun zo gidana mun ci kuɗi. Yau ma cewa ne su shirya za mu fita shan ice cream. Ni zan kai su. Kiɗin motarsa ɗaya da ya bari a gidana wata GLK na ɗauka na shiga na mata ki. Na fita ba sosai na iya ba, Wise ce take koya mana tun ina gidan karuwai. Na kwashi ƙawayena Caroline Star Wise sai ɗan Daudu Santana. Muka fita na fito da kuɗi na kashe mana. Yanda nake murza motar nan a titi kamar ta ubana, Caroline ta ce, don ubanki gobe mu je gidan Sinawar wannan tsohuwar kakar tasu da kika ce ta takura wa maminsa mu yi mata wonin. Na ce ku bari ba ruwanku sai sun shigo gonar mu tukun. Wise ta ce ai idan ta shiga gonar mu ha ha ta yi dariya ta ce sai ta ga shege sai na mata shege shigo si shege. Caroline ta ce gobe ko jibi zan je ƙauyenmu na ga iyayena. Mu je a motar Nawwar mu yi ƙarya mu fita da asuba.
Mu je mu ga su dagaci mu cusa musu haushi. Dariya ne na ce, kin kawo shawara. Star ta ce, idan kun je ku tabbatar sun ji kunya. Sera, ki kwana ki haƙura da aikin nan na siyar da gwamnati, gobe mu fita sai mu kwana a otal, jibi sai mu shiga ƙauye. Kin ga kwana 2 mun dawo, Nawwar bai san na je ba. Ta ce haka za a yi, mu je mu sayi sababbin kaya na kecere ni. Direct wajen inda ake siyar da leshi muka je, kowace ta zaɓi ɗan 50,000 da gani ba ƙarya. Muka siyi shadda ita ma ta kecere ni. Sai wata gown ready made, kowa ta zaɓi wacce ta mata. Wajen masu ɗinki muka je, su dama telolin na layinmu su ɗinkin 'yan ƙarya suke irinmu 'yan duniya. Ko yanzu kake so a ɗinka maka in za ka cike kuɗi. Na zaɓi ɗinkuna irin na manyan yara, muka ce a daren za mu zo mu karɓa. Suna da yawan gaske telolin, ƙaton hall ne, teloli sun fi 20 a ciki. Ina da takalma da jakukkuna masu tsada suma da Nawwar ya siya min. Daga nan har yawon muka fita muka je shan ice cream. Ai kuwa don muna son ƙarya da mota ne da a jirgi za mu tafi, amma sai muka tafi a mota. Muna zuwa mun san sai an zargi karuwanci muke dole, tun da zaman kanmu muke, babu mai aure ko a jikinmu, saboda alfahari muke da barikinmu. Mun ware wuta da asuba, Siralan ke tuƙa motar saboda ta fi ni ƙwarewa kuma ta sha bin hanyar. Ko hutawa ba mu yi ba, wuta kawai muke yi, ba tsoro ba tunanin rayuwa. Sai dare muka iso cikin Kano, tuni Sera ta yi wa wani alhajin ta waya ta shigo Kano. Har ya kama mana otal mai tsada, kowace da ɗakinta, muna zuwa sauka kawai muka yi. Sai da muka huta muka yi wanka tare da cin abinci, sannan alhajin Sera ya zo, wani ɗan majalisar tarayya ne mai kuɗin gaske ne. Ɗan kasuwa ga siyasa, ya riƙe mukamai da dama. Ya shigo ya iske na a ɗakinta, ya dinga kallo na yana haɗiyar yawo. Ido muka haɗa, ya kashe min ido. Ya kalli Sera ya furta, wannan ƙawarki ce? Ta ce eh, sunanta Miracle, ita ma tamu ce. Ya ce ina so, ko nawa zan kashe? Ta ce ba zan baka ita ba sai da sharaɗi. Ya ce menene, faɗi ko nawa ne? Ta ce aikin hajji za ka biya min. Dariya ya ƙyalƙyale da ita da wani jan idonsa, gashi fari tas kyakkyawa sai jan ido. Ya ce an gama, wallahi zan biya, an gama, bana da ke za a tafi. Ta ce sai na tafi, ina can zan haɗa ku. Ya ce kin san bana karya alkawari, kar ki damu. Na kalli Sera kawai na ce to ka biya mata, ni kuwa za ka samu local government. Ya sheƙe da dariya yana nuna ni kamar sabon kamu, irin ku nake so kin min. Na ce Sera enjoy, bari na je na kwanta. Na mata sai da safe. Sera kuwa da alhajinta za su kwana. Kondom ta miƙa masa ya saka, sannan suka fara shoshalewa. Washe gari alhajin ya tafi. Motar mu na bada wanki, aka mata wanki na musamman. Ta fito ƙal. A nan muka shirya, Sera leshi blue ta sanya, ni kuma shaddata na sa pink straight skirt da wata riga haɗaɗɗiya, na yi mugun kyau. Takalmi da mayafi da jakata silba, sai ka ce yaran gwamna haka muka fito. Na maka gilas na manyan yara, irin kyan da na yi ba a faɗa. Na ci ɗauri na musamman domin Sera ce ta kira wata mai ɗauri ta yi mana kawai abinka da 'yan duniya. Muna fitowa a otal ɗin kowa sai kallon mu yake, musamman ni da nake fara, ana cewa daga gani yaran masu hannu da shunu ne. Muna jin wani yana cewa ba zai wuce yaran gwamna ba. Dariya ne a raina. Seralan ta ce da za su je su ga gidan ƙasarmu da sai sun tsine mana. Na ce ai jefe mu da duwatsu za su yi da za su san asalinmu. Yanzu tun da an zo inda zan ɗan iya tuƙi, ni ce driver. Kamar motar ubana yanda nake wani gadara da faɗi, na buɗe na shiga, ina baza ƙamshi mai tsayawa a rai. Sai dariya muke da Sera, mun cuci mutane masu kallo. Na ce Seralan, kin ga mu fara yawo, duk inda muka hango majalisar matasa mu je mu yi fakin, inda ɗan shago koya yake mu je mu dinga siyo ɗan abu mu yi show a garin nan, ko banza babu ƙara'i nan gaba mun more. Sera ta ce irin wannan mota haka mu je mu yi wa maza ƙwalele, yanda kike haka haukacewa za a yi. Muka sheƙe da dariya. Na ja mota muka wuce. Muna tafiya a hankali ta ce yauwa shiga ta nan, akwai taron maza matasa suna nan 'yan zaman banza, kuma akwai kanti a wajen. Ko fat mu siyo. Shiga layin na yi aikuwa da ke Sunday ne, yamma ta fara, duk sun fito, wasu a tabarma wasu a benci, ga su nan da 'yan kwalisa. A opposite na yi parking, tunda muka shigo suka tsare motar da kallo. An hango farar mata, mazan Kano mayin fararen mata. Saralan ce ta fara fita, ta zaga ta jikin ƙofata tana jira na, na buɗe na fara zuro ƙafata. Matasan nan suka bi ƙafar da kallo, sannan na fito Da 'yar jakata muna tafiya ta gabansu muka wuce suka shaƙi ƙamshi. Muna ji suna kuskus har da wow, wani matashi ya ce da waccan za ta so ni. Wallahi na yarda na zama ɗan riƙon jakarta. Da na shana ga ta da kuɗi ga mota, na zaɓi wacce nake so na fita ta kashe min kuɗi. Ko kishiya ba zan mata ba, babu ruwana da biye-biyen mata. Muka wuce na shiga ƙaramin shagon na ce akwai chewing Orbit? Ya ce eh. Na miƙa masa kuɗi ya ba mu guda uku. Tun a nan muka ɓare kwalin ɗaya muka ɗauka sannan muka fito tare. Yo mu ba jin kunyar uban wani muke ba, bare mu dinga harɗewa saboda kunya. Muna jin wani yana cewa sai ka ce daga ƙasar waje suka sauka. Haka muka dinga nuna wankanmu a gari muna yi wa maza 'yan zaman banza masu matacciyar zuciya wanda yanzu da yawa samari mace mai kuɗi suke nema wacce za su ci banza. Sun sha ƙwalele sannan muka nufi ƙauyenmu. Siralan kan mamanta tana zargin ko karuwanci take ne, amma da ɗa ya fi ƙarfinka sai kallo sai addu'a. Ba yadda za ka iya da shi, gashi idan an tambayi 'yar uwarsu da aka tura ta can wajenta sai ta ce ai aikin restaurant suke yi. Akwai wasu ayyukan na kamfani da suke yi saboda har ita ɗin karuwa ce ba a sani ba. Kuma dalilin da ya sa aka tura Siralan wajenta ba mai daɗi ba ne, idan ta zauna ma a ƙauyen surutu ne za a yi ta fama, shi ya sa ba su damu ba su dai sai addu'a. Muna shiga ƙauyen Allah ya sa a majalisar su dagaci ta dattijai da suke zama, sai na hango wata mai gyaɗa, gashi ni nake tuƙa motar. Siralan ta ce kar ki sake ko gidan dagaci ki je har mu koma, na ji an ce an yi auren gaji ai. Motar na shararo da uban gudu kamar zan bi ta kansu dagaci, suka miƙe da gudu. Fakin ne a gefe inda dagaci suke sun zaci wasu manyan ma'aikata ne. Gilas na sauke a hankali na ce da mai gyaɗa. Motar na buɗe na fito gaba ɗaya da ƙyar suka gane ni suka tsura min ido suna kuskus. Wace wannan haka ko 'yar gwamna ce ne? Jin magana ta na ce ya ke mai gyaɗa nawa? Mai gyaɗa ta ce la Rabi. Murmushi ne tare da gyara gilas ɗina da yatsa na ce ashe kin gane ni, ni ce. Dagaci ya ce Rabi ce wallahi, ya ce ‘yar tsintuwa ai kuwa ita ce. Kash mai sauraro zan dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gobe domin jin yadda za ta kaya a wannan labarin naku mai suna 'yar aikin karuwai wanda Asma Baba ta wallafa. Awwal Asa har kullum ni nake karanta muku. Mu haɗa shirinmu na gobe.